Alkaulaki sashe gun Allah.
لقد كان خير الخلق فخما مفخما وذو هيبة والمشي فيه تقلب. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama fakhaman mufakhaman, mutum ne babba sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba rame bai wani sallallahu alaihi wa sallama, sa'annan kuma ba irin mutane bane haka tula tula na ba haka yake ba Jikinsa a ɗarme yake so in ka gan shi ka ga cikakken namiji wanda idon ka bai taɓa nuna maka wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mufakhaman, abin girmamawa a cikin zukata, duk idon da ya faɗo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya girmama shi. Maulana Sheikh Abdulrazak radiyallahu anhu yana cewa wa man fajahu ar'adahu wa man adahu ahsaba. Yace duk mutumin da ya ga manzo Allah ba zata sai ya firgita, sai ya makarkata kowa ya komin jarumtarsa. Akwai wata mata ana kiranta Kaila, ta zo ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama kurfusa, wani zama ne wato malamai sun sifanta shi wato da yanayin sifa daban-daban. Wasu suka ce shi ne mutum ya zauna irin zaman sallah amma ya mai da ƙafafunsa baya, wato bayan ƙafar shi ta dama da hau bisa wato fuskar tafin ƙafarsa ta hagu, sai ya zauna bisa diddigansa. Manzo Allah yake irin wannan zama saboda mutum ne mai tawazu. Wannan daraja da Allah mai sarki ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wani sarki na Kisra ko Kaisaru ko Najashi ko sarkin wani wuri ko shugaban wata ƙasa wanda darajarsa ta auni darajar mayafin da Annabi yake yafa. Amma kuma idan ya zauna yana cin abinci bayya kishin gida sallallahu alaihi wa sallam, kuma bayya taimaka, zama yake na ladabi. Aka ce mishi ya Rasulullahi, kai me yasa ba za ka zauna irin zaman sarakai ba? Ce a'a, ana la akulu muttaki'an, ni ba na cin abinci ga kishin gida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana ce ajlisu kama yajlisu al-abd ko kuma abinci, nakan zama ne irin yadda bayi suke zama, haka yake sallallahu alaihi wa sallam, mutum ne mai tawadu. To yayi wani nau'in zama dai wanda aka kira al-qurfusa. Sai ita wannan baiwa Allah da ta shawo kada haka ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuwa kyaf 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 tana makarkata Kamar ranta zai fita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka je aka ga manzo Allah sallallahu ya Rasulullahi, ga halin da wannan bai Allah ta shiga ba. Annabi ya ce me ya faru? Aka ce da ganin ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya sauƙaƙe mata sai ya ce ya miskina alayki sakina.
Allahu akbar.
Ya Allah ki nutsu mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sannan ta samu kanta ta dawo cikin hayyacinta. Wata ran wani mutum ya zo yana da bukata ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya iske sauran sahabbai suna zaune, Annabi na cikin gida. Sai ya tambaya ina manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka ce yana ciki. Zai shiga, aka ce a'a, ya ce a dakata, ya ce a shi yana da bukata, sai shiga. Ai da ya shiga ya sallama, da ya daga mayafi ya kawai suka yi irin hulɗa na sallallahu sai ya faɗi yana makarkata kamar mai farfadiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kwarjinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi yake cewa hawin ala nafsi, ka sauƙaƙe wa kanka mana, ana lastu bi malikin, ni ba sarki bane ba, sai da sarkin sarakuna ne, ni ba sarki bane, innama ana ibnu imra'atin min Quraish, ni fa dan wata mata ne a cikin Quraishawa wanda ake kira Amina, ta kullul qadid, in ta samu kilishi ma tana ci. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fakhman mufakhaman wa zu haibatin, mai girma ne abun girmamawa, abucin kwarjini, wal mashu fihi taqallu, tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cirata yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato idan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana tafiya, aka ce ka annama yanhaqu min sabab, kai ka ce kamar mutum ne yake gangarowa daga saman dutse. Ka san duk yadda ya sa birki zaka rika jin kif kif kif, haka zaka ji. Haka yake tafiya Tafiyan sadaukai gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma ba takabburun bane, ba girman kai a cikin lamarinsa. Kuma yana tafiya ne sannu sannu, amma kuma waɗanda suke tare da shi da gudu suke bin sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ya huta da sabansa wani lokaci ko wasu lokuta yakan koma bayansu duka, sai ya ce khallu zahri lil mala'ika. Ku bar bayana saboda mala'iku ke tare da ni. Sai ya sanyo su gaba. Dan in shi yana gaba to da gudu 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 za su tafi shi sallallahu alaihi wa sallam. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam shi yake wa asnabu sharri wa asnabu sagrin in tabassama yanjali ka habbi ghamamin aw laka al-barqu wal ma'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam mai rarrababban haƙora ne, mai wushiriya da ko'ina. Bakinsa gaba ɗaya haƙoransa sallallahu alaihi wa sallam kamar wushiriya ne. An gani? Haƙoransa ba wanda ya mannu da ɗan uwansa, amma kuma ba su yi wulgagun ba. Ga su da tsari da kyawu, ko ga su fari kan. Shi ne sai ya ce in tabassama, idan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi murmushi, yanjali ka habbi ghamami. Sai ka ga bakinsa yana bayyano da wani irin haske, kai ka ce ƙwayan girgizniya ne. Ma'ana in ka ga haƙoransa lokacin da ya buɗe baki, kai ka ce ƙanƙara ne a cikin bakinsa. Aw lakal barqu yalma'u, sai ya ce ko in ce maka tamkar kai ka ce walƙiya ce ma take walƙa. Sallallahu alaihi wa sallam, shi gaba ɗayan shi haske ne, shi yasa ba shi da inuwa. Ko wasailu atrafin wa ghayr mushazzabin azim karadisin min al-khalqi arfa'u. Manzo sallallahu alaihi wasallam mai dogayen wato yatsotsi ne, yatsotsinsa sallallahu alaihi wasallam suna da tsayi sosai, wa ghayr mushazzabin, wato amma kuma tsayi wanda bai wuce iyaka ba, daidai da daida. Azim karadisin, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam mai girman wato mahaɗan ƙasussa ne. Karadis wato duk inda aka haɗa ƙashin mutum, kamar wajen kafaɗa, kamar nan wajen gwiwa hannu, kamar tsintsiya hannu, kamar wajen gwiwa ta ƙafa, kamar wajen can wajen mahaɗan ƙwabri da diddige, ko ina na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manya ne. Allah wanda kun sarki shi sadauki ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yanda ya kyautata halittarsa, haka kuma ya kyautata ɗabi'unsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya kalli madibi yakan gode wa Allah, sai ya ƙara wa kansa addu'a, yakan ce Allahumma hassin khulqi kama ahsanta khalqi wahdini li ahsani al-akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta. Allah, ina roƙonka ka daɗa kyautata min ɗabi'a na kamar yadda ka kyautata halittata. Shi kanshi ya san Allah ya kyautata halittarsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda sahabbai idan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito, rige rige suke, sai su zuwa suna leƙen annabi wai kamar ran da suka fara ganin shi. Abun mamaki, ba ka taɓa gan wani mutum ko wata halitta ko wani abu wanda mutane ba sa kosawa da shi irin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi wanda suke tare da shi ma kullum kishirwar shi suke, balle baƙo da zai zo daga wani wuri, ai shi wannan sai ya ji kamar in annabi zai shiga gida kamar ya mutu. Bai san, ba sa son ya rabu da sai ƙarfata aini sallallahu alaihi wa sallam.
Gaishe ka ya cika kar alƙibla, alƙaulaki sashe gun.